Media.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Manya-manyan jagororin addini da na al'umma, maza da mata, shehunai, limamai, muƙaddamai, hakimai, attajirai, zakirai, sha'irai da yan wani almajirai, kowane da sunansa da matsayinsa, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An turo min da wani tambaya dan wa yake cewa, shin dan Allah, in ji shehi, a gabatar da kai ko a bawa mamanmu sai da malama ta sallah? Na ce to duk yadda aka yi, amma ita na san shakuntunci, watakil ita kada in an bata daga safe zuwa gobe, insha Allah tana da abin faɗi cikin haƙoƙin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma rayuwar ta sai dai afuwan, abin faɗin kaɗan ne, kuma mu ɗin 'yan kaɗan ne, sai abubuwa da yawa akan jiya. Kamar tun safe muka fita, muka gabatar da maulidai a Kano, muka kama hanya muka je Kaduna, ana asuba ko muka zo muka dora da masail irin wayannan. Ina kallon gida na, wallahi ban shiga ba. Kuma daga nan gano watakil zan yi, ba ma watakil ba, insha Allah daga nan ina da maulidi har Abuja duk a yau, ba zan koma gida na watakil sai gobe kuma. So haka dai rayuwa, sai dai ayi afuwa dan Allah. Bai nufin wai a gabatar da ni kafin ita, akramakullah, yana nufin wani fadala daga gare ta ne ta girmama mu da ita. Ga kuma maulan mu Sheikh Malam Nazifi Alkarmawi ya faɗi gwalagwalan abubuwa a cikin haƙƙin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, musamman yadda ya kamata mata su kasance. Ya ba mu misali ne da wa'yancan matan ko don matan wannan zamanin su sami abin rikewa cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kullum ina faɗa, san annabi ba kwalliya ba ne kadai. Son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba harasa ne ba suke ba da labari kadai. A'a, abin da yasa ake magana, babu wani hanya da mutum zai yi ta'abirin soyayyarsa da janabin sayyidina Rasulullahi sai ya faɗi. Wannan shine dalili, amma ba da haka ba shirin wala ba shabra yana cewa man rama sirral Mustafa akthar suns, wanda duk ya samu sirrin manzan Allah to zaka ga bakin ko duk zuciyar da ta mallaki hasken manzan Allah, to bakin wannan zuciyar kullewa yake. Wannan shine ka'ida. To muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya bamu. An ta mashayya ta bamu labarin duba waccan baiwa Allah ko adadin mutanen da aka kashe gidansu, amma ita ta miƙa wuyanta ga sayyidina Rasulullahi. To haka ya kamata mata su zama, ba kwalliya sai ana murji a ce duk mu fito ba. A yi aiki irin na wacan, wato gaba ɗayan rayuwarki ta zama kina yin ta ne cikin manzon Allah. Kar ki fita daga wannan da'irar. Ya zama babu mai sa ki ko ya hana sai annabi. Ya zama babu abin da kike saurara ya miki daɗi sai sayyidina Rasulullahi. Duk zafin gaba da ke tsakaninki da wata, in kin ganta daga annabi, to wannan gaban ya ƙare. Ko mata kuna da muhimmanci ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana yin wani magana su shi suna cewa wara a kullu azim imra'atun, ko duk wanda kaga ya buwaya to a bayansa akwai gudunmawan mace, akwai gudunmawan mace. Wani in ka bi tun daga farkon kagar dan adam har zuwa ƙarshe haka abin yake ko. Amma ana ba mu misali da sayyidina Rasulullahi ne. Alaƙar annabi da sayyida Khadija kadai ya ishe ka ishara, ya ishe ka irin gudunmawa ta bawa rayuwar manzon Allah. Idan an aiko shi da safe ne, to da wannan safen ta yi imani da annabi. Shai zai faɗi, wata na faɗi za a ce abin nan ko, amma ba an yi shekaru ne, ba wai yau gobe jibi ba, an yi shekaru ne kamar yadda Imam Tabari ke faɗi, babu mai sallah duk duniya ba musulmi sai mutum uku tsawon shekara 7, daga sayyidina Rasulullahi sai sayyida Khadija sai sayyidina Ali. Mace da haka mace ce farkon shiga addinin Allah.
In kai maganar ba da rai ko kulliyar numfashi ga janabin sayyidina Rasulullahi, shahidiyar farko a musulunci duka mace ce, Ummu Ammara. Haka suka dinga tafiya a hannun mace. Annabi ya ce khudhu nisfa dinakum an hadhihi al-humayra, ku karɓi rabin addinin ku a hannun sayyida Aisha salamullahi alaiha. Masoya manzon Allah, tun babu wanda zai iya ba da gudunmawa ta ko ba a fara cewa man dallabi yuqridu Allah qardan hasana ba, wa zai ba wa Allah rance rance mafi kyau, sai da aka rasa waccan mace da kake magana. Sai bayan sai da kaje ta yi wafati, amma da dukiyanta ake amfani da ita. Sa ina tausayin wanda suke raba annabi talauci, wallahi tausayin su nake yi. Sai da aka tara su ta bar raƙumi 600, ma'aikatan gidanta mutum 200 ne tsakanin yaranta da bayi. Talaka zai mallaki raƙumi 600 ko a zamani? Ban san dai da shi ne cewa ko ba zai yiwu ba. Da haka a'a, haka ya ga dama ya rayu ne shi, ba wani abu da annabi ke jingina da shi. A ce wai ya Rasulallah ya jingina da dukiya ko ya jingina da ilimi ko ya jingina da a'a, sai dai abin ya jingina da annabi ya ɗaukaka ko. Sannan ka'ida shine ba a fin manzon Allah komai. Duk dukiyarka, duk tarin arzikinka, baka isa kai kyautar da abin da ke da shi ba. Haka ne? Ashe manzon Allah ya fi kowa arziki. Now ya fi kowa arziki, zai iya ba da duk abin da ubangijinsa ne ya aiko mashi. Ya Rasulullah, in kana so duk duwatsun da ke cikin Makka da Madina su zama dinarai su bi ka kamar garken awaki, Allah zai maka makin Allah. Ya ce ba haka nake buƙata ba. Ubangijinka ya ce a tambaye ka mai kake so, ice na fi so in na ci abinci yau gobe na rasa. Shi ya zaɓi ya rayu a haka. To tun da ya zaɓi rayuwar talauci, in ka ji ana an yi wata 3 a gidan annabi ba ɗora tukunya ba, ka san dalili? Duk talauci ka zai wata 3 a girki a gidanka ba akwai na, amma ga gidansa shi kuma. Dalili shine ba a fin manzan Allah wani abu. Idan ana buƙatar fifiko aka ce to ga wanda ya fi shi, ko da menene, in dai ya yi wannan abun, a ce wane ya fi annabi misali. Ina ba ta fahimce ni, ba zan ce talaucin a gaban sunan manzan Allah ba ne, amma ba a jinsa komai ne. Shi sa duk rayuwar da yayi to sai ka tabbatar da cewa ya fi kowa iyata. Haka manzan Allah yake. Wannan ita ce Sayyida Khadija. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta faɗinta, ya ta faɗatta, ya ta faɗatta, ya ta faɗatta. Kai hatta lokacin da aka yi fatahu Makka, mutane da yawa waɗanda gidajen suna nan ba a karɓa ba, kafiran Makka ba su iya kwacewa ba. Hatta waɗanda kuma daman ba su hijira ba akwai su, suna ta kiran manzon Allah, ya Rasulullahi muna da masauki, ko za ka sauka gidana? Annabi ya ce ina da wurin sauka. Kowa na jira ina ne masaukin manzon Allah. Ko dare yana yi ya ɗauki wata shimfiɗarsa sai ma Allah inda Sayyida Khadija take, jikin kabarinta Annabi alaihi salam ya je ya shimfiɗa shimfiɗarsa ya kwanta jikin kabarinta. Saboda me? Gudunmuwar ga janabin addinin Allah. Da haka dan Allah mata, yadda shehi ya faɗi ɗin nan, a ci gaba da bawa annabi kulliya. Karka ce ke mace ce ba za ki iya ba, a'a, karki faɗi, karki faɗi. Wani malami da wani littafi Anwarun Nabi, ko Anwarun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi kawo wasu hasake guda 33 na hasken manzon Allah. To a haske na uku nurul izzati ne, sai wani magana da Allah ya ce walillahi izzatu wal rasul wal me, bai ce wal mu'minati ba, me yasa? Kuma addini innal muslimina wal muslimati ne wal mu'minina wal mu'minati ne gaba ɗaya. Duk inda Allah ya kawo namiji zai kawo mace, nan me yasa ba a kawo ba? To hujjar da ya kawo a ƙasa ta burge ni, ya ce saboda a cikin hasken Annabi alaihi salam kowa namiji ne. In matarka tafi ka samun manzan Allah, ita ce namijin, kai ne mace. Nan ruhi ake magana a karamakallahu. Da haka kawai malam, idan yaro ya sa yaji ga gari ko da manya za su jera zuwa ga Allah. Da haka idan mace ta sa yaji ga gari, to da mazajen za su jera zuwa ga Allah.
Sayyidatu Nisa'il Alamin. Kai wannan har ma zan mako sai da Fadima salamullahi alaiha, wadda babu wata tsarata a duk abin da Allah ya kaga. Mace ce, mace ce ta ba da kowane irin gudunmawa a rayuwarta ga addinin Allah. Ko da a ce ta yi tsawon rai a zahiri bayan wafatin Annabi, da an ga abin mamaki. Amma akwai Fidda, bai wata ce, bai wasu Sayyida Fadima ce. Na je ziyarar kabarinta a cikin wani kasuwa a Iraq. Kabarinta na Fidda ɗin nan, baiwa ce gidan Sayyida Fadima, amma a cikin sahabban manzon Allah tana da almajirai sun fi 500. Da haka za mu iya gasi da Mariya ta zama ko kazar gwajin dafi ko ga sai da Maulatina malama ta sallah, ai tana barin ilimi, abin zai baka mamaki. Mata, a tashi a dage, kar ku bari ku zama jahilai, ku kuke haifar malamai. Kar ku bari, kar ku bari ku zama gwaraza cikin addinin Allah. Kullum ina ba da misali da Nana Asma Yashe Usman bin Fodi. Lokacinta, a wancan lokacin, daidai lokacin da aka kafa Amerika, shugaban ƙasar Amerika na farko, dalilin da ya sa aka ba shi jagorancin Amerika fa, shi bai karatu ba. Duk kuma waɗanda aka tara ba wanda ya iya karatu ko rubutu. Dakta, ka san me yasa aka ba shi? Saboda mahaifiyarsa ta iya rubuta sunanta. Mahaifiyarsa ta iya rubuta sunanta, shi da shugaban kasa, shi ba bai iya ba. To amma a daidai wannan lokacin kuma a Nijeriyance in ka duba za ka ga akwai suna na Asma, littattafai take rubutawa cikin addini da rayuwa, littattafai. Da haka irin wa'annan matan ake nema ko irin ku a dage a yi karatu don Allah. Mata, kar ku ɗauka wa koma baya ne ku. Muhammad Bello wai ɗansa ya isa aure, zai aurar da shi, ce to fa sai ya sama marmaci, mace kuma ta gaske wacce ta amsa sunanta. To ya za a yi a gane? Ya ce sai wacce ta haddace Muktasar, ita za ta aure yarsa, ɗansa. To shi ya za a yi? Ce a yi sanarwa kawai, a yi shela, duk wanda yake da yarsa da ta haddace Muktasar, a lokacin Qur'ani ma ya zama musu kamar ruwan dare inda suke, amma wacce ta haddace Muktasar, a ƙofar gidansu a ɗaura tuta kawai, a ɗaura gidan da an ga tuta, to an san akwai wacce ta haddace Muktasar kuma ta isa aure a gidan. Ba wai cewa za a yi a duba kyau, a ba ruwan wansu da wannan, Allah kurun su kalla. Ai washe gari a karama kalla an ce a Sokoto tuta ta fi 1000, tuta ta fi 1000. Duk inda kaga tuta kuma akwai mace fa wacce ta haddace Muktasar a kanta. Ina matan mu ne yanzu ko? Ba wai abu ne wanda zai ba ku tashin hankali ba, a'a, wannan lokutan da kuke da shi na kallon series film, lokutan da kuke da shi na zuwa can a hirar can, su ne za ku ba wa manzan Allah. Wannan lokutan ne malama ta sallah kullum ina ba da misali da ita aka ramakumullah. In ka je kullum da tun muna yara ka je gidanta kullum karatu aka ramakallahu kamar alhuda huda. To yau ga abin da Allah ya yi mata ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaga mata darajarta. Ai mun afuwa dan Allah, ni dan faɗi abin faɗin kaɗan ne kawai, na ɗan gutsuro wani abu cikin abin da Maulana ya faɗi, Sheikh Malam Nazifi Alƙarnawi, Allah ya ƙara mashi lafiya. Da wannan nake cewa ma assalam ala barakatullah.